Alhamdulillahi, wata taƙaitacciyar sura ce wadda riƙo da ita yake iya zama dalili sabab na kore talauci daga cikin gida da mutanen gida. Kuma sura ce wadda karanta ta, lazimtar karanta ta musamman bayan kowace sallah ta farilla, yana iya zama dalili da zai shigar da kai gidan aljanna, kamar ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma sura ce take samar da yardar Ubangiji. Sannan kuma sura ce wadda take ta kariya. Wannan wace sura ce? Ita ce Suratul Ikhlas. Qul huwallahu ahad. Wannan sura riƙo da ita a duk lokacin za ka shiga gidanka, ka yi sallama, bayan ka yi sallama ka yi Bismillahir rahmanir rahim, sai ka karanta qul huwallahu ahad Allahu samad har zuwa ƙarshen sura ƙafa guda ɗaya, sai ka yi wa Annabi salati a wata ruwaya, sai ka shiga wannan gida. Bi ƙudratillahi ta'ala, ba wanda zai riƙo da wannan sababi lazimci haka face Allah ya dawwamar da arziki da sharafi da kariya ga wannan gidan da mutanen gidan. Kuma ko ba komai, wasu magabata suna cewar riƙo da ita zaka iya karanta a gwargwado, domin karanta ta ƙafa 10 yana sabbaba maka samun gidan aljanna. Sannan riƙo da wannan sura a ce ma zaka iya karanta gwargwadon iko, gwargwadon iko, Allah ba zai gaji da baka lada ba har sai kai ka gaji da karanta. So lazimtar wannan sura, karanta ta a cikin gida ga kanka ne, matarka ce, ‘'ya'yanka ne, wannan yana zama dalili sabab na wannan gidan ya kasance ma'abucin arziki. Arziki kuma yana da faɗi fa, yana da faɗi. Wa in ta'udu ni'matallahi la tusuha. Yana yiwuwa arziki shine Allah ya tsare gidan daga shigar ɓarayi, Allah ya tsare gidan daga gobara, Allah ya tsare gidan daga wasu azzalumai, Allah ya tsare gidan daga shigar duk wani abu wanda zai zama cutarwa ga mutanen gidan. Wannan ba ƙaramin arziki ba ne. Ya zamanto gidan mutanen gidan su kasance cikin lafiya, ba sa yawan ciwo, wannan ma babban arziki ne. Dalilin mai dalilin karanta Suratul Ikhlas. So riko da wannan sura wallahi babban al'amari ne, tana kawar da hushin Ubangiji, tana dawomar da ni'ima da rahama ga bawa. Sannan sura ce da babu abin da zai hana mabucin karanta ta bayan ci kowace sallar farilla yana shiga gidan aljanna in ba mutuwa ba, kama ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika ya Rasulallah.